Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiya, nesa ta zo kusa. A yanzu haka Hajiya Mira tana nan a ƙasar Saudiya kuma ta zo muku da ingantattun magunguna. Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwaɗo da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wutar Ƙaiƙayi wallafar Sadiya Abdulrazak. Cikin ƙarfafa gwiwa na ce duk na san wannan mama, babu komai zan iya insha Allah. Ni wannan auren da zan yi, zan yi shi ne ba dan komai ba sai dan ibada. Lada nake nema a wajen Allah ta sanadin waɗannan marayun. Zan iya insha Allah, babu abin da zai faru sai alkhairi. Mama ta ce to shikenan, ina miki fatan alkhairin. Allah ya baku zaman lafiya, ya baki ikon riƙe amana, Allah kuma ya dubi niyyarki. Haka muka yi da baba shi ma da farko sai da ya jinjina kafin ya amince. Ya yi min fatan alkhairi, duk wanda ya ji sai ya jinjina al'amarin. Ni dai Allah ya ga niyyata, don haka na toshe kunnuwana. Haka muka ci gaba da soyayyar mu. Ya kawo kuɗin aure, aka sanya rana kalilan aka ɗaura aure. Ana gobe ɗaurin aure na yi walima ta, an ɗauko wata malama ta zo ta yi wa'azi. Washe gari aka ɗaura aure na da Ibrahim Aliyu baban Haidar. Shikenan ta tabbata na zama uwar marayu. Na lura yana da son yaransa sosai, musamman Haidar ɗin, dan ya faɗa min yana tausayinsa saboda lalurarsa. A wajen ɗaurin auren ma da ƙaramin a hannunsa aka yi komai, sun yi ankon shadda, haka ango ya dinga yawo da ɗa a hannu, hatta hotunan biki da aka yi mana bai sauke shi ba. Mun riga da mun gama magana da shi, ni ma da tawa 'yar zan tafi. Saboda haka na gama shirya mana kayan mu tsaf. A nan gidan da yake ciki da yaran za mu zauna, dan ba shi da gidan kansa. Ɗakuna ne ciki da falo guda biyu amma ƙananu ne. Su yaran suna guda ɗaya da kayansu. Ni ma aka bani guda ɗaya inda yake zaune kenan. Na yi kujeru da gado sai firinji na da na tafi da shi. Kayan kicin ɗina duk rabi sai a ɗakin gado na bar su tunda babu maganar kicin. Waɗanda zan dinga amfani da su kuma na zuba su a kwando na saka a bayan ƙofa nan cikin falon. Abin da ya sai a hankali kawai. Akwai wasu mata guda uku masu haya a gidan, har ne mu huɗu kenan. Akwai banɗaki guda biyu da na wanka da na masai. Wanda shi ma sai dai na shiga da haƙuri kawai. Kun san dai yadda banɗakin gidan yawa yake. Ana gobe ɗaurin auren ne aka yi jere, kuma sai ya bar min ɗakin a buɗe. Yaran nasa da ƴan uwansa da suka zo biki suka shiga suka yi zaman su. Sai da ƴan uwana suka je ƙarasa kai kaya suka tarar da falo na cike ko tarewa ban yi ba. Mutane suna ta harkokinsu. Ko da aka faɗa min ban ji daɗi ba, amma ba na son fara yi masa ƙorafi tun yanzu akan ƴaƴansa ko kuma ƴan uwansa. Gudun kara ɗaukar min wani abu sai aka tura ƴar uwata ita ma ta je ta zauna a cikin su. Da daddare ya kawo mota, ƴan uwana suka raka ni ɗaki na. Ana ta guɗa kamar auren fari. Mahaifiyarsa da suke ce mata inna tana gidan, don haka aka danƙa mata amana ta. Kowa ya watse amma inna dai bata tafi ba. To wani ƙalubale ɗaya da na fara fuskanta tun a ranar shine ashe wai ya saba kwana da ƴaƴansa da ƙaramin yaron nan da kuma shi Haidar ɗin tare suke kwana. A gani na tunda yanzu ya yi aure ba shi kaɗai ba ne a ɗakin, ai ya dace a ce yaran sun koma cikin ƴan uwansu. Amma sai na ga akasin haka. Ko da ya dawo ya yi musu shimfiɗa a falo har sun fara bacci ya ɗauko su ya kwantar da su. Sannan ya ƙaraso inda nake yana ta washe baki ya ce amarya ba kya laifi, yau dai ga malama a gidana a matsayin uwar ‘ya'yana. Na yi murmushi ban ce masa komai ba. Ya ce malama Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, Allah ya baki ikon kulawa da yaran nan. Na amsa masa da amin. Ya umarce ni na je na yi alwala, dama shi ya yi kafin ya shigo. Na fita ina ji na duk wani iri, sai nake jin jikina kamar ana kallo na, kamar wai yaran ba su yi bacci ba suna leƙe na. Sannan windon bedroom ɗina ma da yake tsakar gida san bai yi min daɗi ba. Gashi ko net babu a window ɗin, sai na ga kamar za a iya leƙo mu. Haka na yi alwala.
Na dawo muka yi sallah, ya rufe ƙofa yana ta jana da hira irin ta ma'aurata. Ya janyo ledar da ya shigo da ita ya ce, to malama amarya, ga fa kaza, bismillah. Na yi murmushi, ya buɗe ledar ya baje kaza. Ina shirin kai hannu muka ji motsi a falo. Haidar ya ce abba, abban ya ce Haidar, dama baka yi bacci ba ne? Haidar ya ce na yi, farkawa na yi zan yi fitsari. Sai ya je ya haska masa, ya raka shi fitsarin ya dawo. Ya zo ya yagi kusan rabin kazar ya bawa yaron. Abin da ya bani mamaki, dama kazar guda ɗaya ce. Haka dai na ci kaɗan muka kwanta. Mun yi sallar asuba mun koma bacci, duka gajiye nake. Don haka na so samun baccin safe. Amma sai dai me, da duku-duku sai ga yara sun shigo suna yi min magana. A dole na koma falo na zauna. Sai Haidar yake ce min, malama kin san wani abu? Na ce ban sani ba Haidar, sai ka faɗa. Ya ce wallahi jiya dama ban yi bacci ba. Lambo kawai na yi saboda na ci kaza. Yana faɗa ya kwashe da dariya. Mamaki ne ya hana ni cewa komai, sai kawai na yi murmushi. Ko da gari ya yi haske sai gashi babbar yar ta shigo min da shayi a flax. Dama ya shigo min da biredi da kayan shayi. Yaran suka cika falon duk suka kakkarya. Ni ma na karya a cikin su. Shi kuma da ya tashi na haɗa masa nasa na karya. Na je na gaida inna wacce ta kwana a gidanmu a yau. Duk da kuwa tana da mijinta. Bayan mun gaisa ta ce to yar nan kin san dai shi zaman aure ibada ne. Neman lahira ya fi neman duniya. Saboda haka yanzu dole ne ki ajiye yawon koyarwar da kike yi saboda ki kula da marayu. Gabana ne ya faɗi, na ji san ba zan iya ba. Don haka babu kunya ballantana yaudara na ce gaskiya inna ba mi wannan maganar da shi ba. Ai aiki na ba zai hana ni kulawa da yaran nan ba. Ta ce to Allah ya sa. Na tashi na tafi. Kafin ya fita sai da na jaddada masa ni fa ba zan bar koyarwa ba tunda da ita ya ganni kuma ya aura. Ya ce da ni babu damuwa. Da rana suka yi girki suka zubo min, yaran suna ta bare a ɗaki na, ni ma ƴan uwana suna zuwa ganin ɗaki da yake babu nisa da gidanmu. Inna bata tafi ba, tana tsakar gida ta hakimce sai kallon banza take yi wa baƙi na. Sai ga ƙarin yaran da za su kwana a falo na, aka ƙaro Zainab da Maryam. Ni ma kuma yau ɗin Sabrin ta dawo, duk sai suka kwana a falon su su biyar kenan. Tsarin san bai yi min ba. Washe gari na yi masa magana akan girki dan na ga ba shi da niyyar yi min. Ni kuma ba zai yiwu ina matar gida ba a ce sai dai ya bawa ‘yarsa kayan abinci da kuɗin cefane ta dafa ta san min, sannan a wajenta za ta ajiye nasa sai ya dawo ta ɗauko ta kawo masa. Na ce to abba, ya za a tsara yanayin girkin ne? Na ga tunda na zo ya kamata yaran nan su bari haka, ni ma na kama aiki na ko? Ya ce haka ne, to bari a dawo da kayan abincin ɗakin ki. Ya ɗauko kuɗin cefane ya bani ya fita, sai ga babbar ‘yar tasa ta kwaso kayan abincin ta zo ta ajiye, sai cika take tana batsewa. Abin har ya bani mamaki, kenan ba ta so na fara girki saboda ta san daɗin kuɗin cefane. Ina fitowa na ga wanke-wanke a yanda yake ajiya ba su yi ba. Na saka a raina tarbiyya na zo ba su, kuma ni yanzu kamar uwa nake a wajen su. Idan 'ya'yan da na haifa ne, ba zan yi musu tarbiyyar da zan tashi na yi wanke-wanke su suna kwance ba. Saboda haka na kwalawa mai bin babbar kira wato Amina. Kusan kansu ɗaya da babbar, da alama babar tasu kwanika take yi. Ta zo ta ce gata, na ce ya na ga ba ku yi wanke-wanke ba? Ta ce za a yi. Na ce wace ce za ta yi? Yaya kuke tsara aikin gidan? Ta ce yau idan na yi, gobe sai Fa'iza ta yi. To yau nata ne. Na ce to maza je ki. Sannan na kwala wa Fa'izar kira, ta fito tana turo baki. Na yi kamar ban lura ba na ce ya kamata wanda yake da wanke-wanke ya dinga yi da wuri. Ko ranar makaranta ne ku dinga tashi da wuri kuna yi kafin ku tafi makaranta. Barin wanke-wanke ai ƙazanta ne. Bata ce komai ba ta shiga ɗaki. Muna gaisawa da matan gidan na jiyo muryar inna tana cewa to idan uban wani ne ya haife ku sai ya fitar da ku daga ƙazantar. Zancen banza zancen wofi. Gabana ne ya faɗi, na yi saurin komawa ɗaki ina mamaki. Yanzu dan na faɗa musu gaskiya shine suka je suka haɗa ni da kakarsu. Tun daga nan jikina ya fara sanyi, ina tunanin wani irin gida na shigo. Haka na fito da kayan amfani na, na yi girki a murhun da suke yi. Na gama na zuba wa Abba nasa na kai ɗaki na, na zuba na inna na kai mata. Ina ajiyewa na ce inna ga abinci. Ta ce to ga abinci na, ina na marayun? Na ce yanzu nan zan kawo, dama na fara kawo naki ne. Na juye duka a babbar kula na kai na ce ga nasu. Ta ce ina na baba? Na ce baba? Na tambaya dan har ga Allah ban gane wane ne baba ba. Ta ce uban mai gidan nake nufi, ki zuba nasa a kai masa. Na ce to. Abin ya bani mamaki sosai. Na rasa zaman me take yi a gidan ita da bata tafi ba, ta kula da nata mijin. Na ɗauko nawa dama a kula na zuba dan ba lokacin zan ci ba na kai mata. Ina ji ta saka yaro ya kai masa. Sai wajen la'asar na ɗan ɗibi na abba na ci kaɗan. Sannan na tashi na fara shirin ɗora girkin dare. Yaran suna kallo na babu wanda ya taya ni aiki. Ƙarshe ma sai inna ta kira su suka koma ɗaki. Fa'iza ita ce babba, sai mai bi mata Amina, sannan shi wanda ya salar zuwa na gidan wato Haidar, daga shi sai Salma, sannan Maryam, sai Zainab wacce suke kusan kai ɗaya da Maryam ɗin, saboda ita Maryam ɗin ‘yar ɗaya matar tasa ce wacce suka rabu, yanzu haka tana Saudiya tana wani auren. Sai kuma Abbas.
Sannan Nura wanda suke uwa ɗaya da Maryam ɗin. Haka na saba da girkin gidan yawan nan, daga nan ma sai na fara yin tazarci, tunda shi idan ba yana gida ba sai dare yake cin abinci, kuma idan na girki biyun aikin yana yi min yawa, duk a tsaye nake wuni, ga hayakin ice da ban saba ba. Kullum zan zuba abincin baba ta aika masa, na rasa zaman me take yi a gidan har wannan lokacin. Shi kuma Abba kullum idan ya ci abincin dare sai ya rage. Ina lura da shi wata rana ma kamar ba ƙoshi yake yi ba. Kawai saboda wasu cikin yaran suna farkawa su ce masa za su ci abinci, sai ya ba su wannan guntun su ci. Ga yawan farkawa fitsari da suke yi kuma sai sun tashe shi, wanda ni ma dole na farka, sai dai na ji ana "Abba, fitsari zan yi." Yanzu kam likafa ta ci gaba, damfo yake shigo musu da shi ya ajiye min a falo da buta. Akwai ranar da Maryam ta farka tsakar dare ta ce, "Abba, yunwa nake ji." Tana ta maimaitawa, shi bai ma ji ba, sai da na tashe shi na ce ga wata can tana faɗa maka yunwa take ji. Sai yayi yar dariya ya ce, "Kin gani ko? Shi yasa fa kika ga ina rage abincin nan." Ya fice yana haska wayarsa, na jinjina kai na juyi. Ya ɗauki abincin ya bata, sai da ta gama ci sannan ya dawo ya kwanta. Babu jimawa kuma ta sake cewa, "Abba, kashi kashi zan yi." Ya ce, "To aikin cika ciki dama Maryamu." Ya tashi ya fita. Abin mamaki wai sai ya bata fo a nan falon ta yi kashin. Wari ya kume ni. Yarinya yar shekara 8, aya gani na ya kamata a ce ta kai ya raka ta ban ɗaki ta hau masai ko da daddare ne, ko kuma ta yi a ƙofar ɗaki, amma a cikin falo na gaskiya abin ya ɓata min rai. Amma dai na yi shiru don kar a ce na fara ƙorafi tun da wurwuri. Washe gari ma hakan ne ya faru, sai da wata ta farka ta yi kashi a cikin falon nan. Yau da daddare ya shigo da leda, na yi masa sanda zuwa ya amsa, na kawo masa abinci, bai ce min ga leda ba, don haka ni ma ban ɗauka ba. Can ya ce "Fa'iza", ya kwala wa babbar yar kira. Ta zo ta ce sanda zuwa Abba gani. Ya ce, "Yauwa, ɗauki wannan ledar kin ji, kifi ne ki je ki kasa muku, sai ki fitar har da na malama." Ta ce to shikenan, ta ɗauka ta fita. Mamaki ya ƙara kama ni, yanzu ni ga ni matar gida, amma wai yarsa ce za ta yi rabo ta bani nawa. Haka kuwa ta kasa ta kawo, nasa daban nawa daban, kamar na ci, sai dai kuma ba ta haka ya kamata na gyara masa ba, don haka na ci. Sai ga yaran duk sun taho falon nawa, a nan duk aka ci wannan kifin, aka daƙuma min labulen ɗaki, ɗaki ya kaure da ƙarni. Shi kuwa sai hira yake yi da su, kafin ya kira babbar ta yi wa masu kwana a nan shimfiɗa suka kwanta. To fa inna bata tafi ba sai da ta yi sati ɗaya. Ranar ina tsakar gida, Abba yana ɗakin yaran da take, na ji yana cewa, "Dan Allah inna ki kyautata mata zato, wallahi za ta zauna da yaran nan da zuciya ɗaya, kuma ai muna kusa zaki na zuwa ganin su, sannan ba zan ga wata baraka na ƙyale ba, dan Allah inna. An bar baba shi kaɗai a gida, ga kuma yanayin jikin nasa." Tace to shikenan zan tafi, amma kullum zan dinga zuwa ina ganin marayun Allah har sai na ga takunta da matsayarta a kansu tukunna. Daga nan na shige ɗaki. A ranar ta tafi da daddare, sai da na canja labule na a ranar. Da dare na ce masa, "Wai ni kam Abba, me yasa ka zaɓi mu dinga kwana da yaran nan ne a ɗaki?" Ya ce, "Ai ɗakunan nasu ne ƙananu, ga kayan su da yawa, kin ga kayan babar su fa duk suna nan a ɗakin har yanzu, suna matsuwa wurin kwanciya. Dan ma dai inna ta tafi sun ragu." Na ce ai a gani na kamar bai dace mu dinga kwana da yara ba. Sun fara wayo duba da yanayin tarbiyya, ka san fa yaran zamani sun san komai. Ya ce, "Malama, ni fa nan da kika ganni na saba kwana da yarana, tunda mahaifiyarsu ta rasu haka suke yanyame ni in kwana a cikin su saboda na rage musu kewarta. Na riga da na saba kwana da su, ba na son mu raba ɗaki gaskiya." Na ce Abba kenan, to ni ma ai haka nake kwana da tawa yar a katifa ɗaya, amma ba gashi yanzu na yakice ta ba, gaskiya wannan ba tarbiyya ba ce, Abba ka dai duba ka gani. Ya ce to ai na faɗa miki ɗakin ne ba zai ishe su ba, kin san wannan da muke ciki yafi wancan girma. Na ce to shikenan. Washe gari da sassafe sai ga sallamar inna, na je na gaishe ta, a nan ta karya. Jimawa kaɗan shi ma mijin nata sai gashi, shi ma a nan ya karya. Na gaishe shi, ya yi min nasihar zama da miji da haƙurin kulawa da marayu. Na yi masa godiya sosai. Abba yana tafiya aiki, na kira masu siyan kaya, ko shawara ban yi ba. Na siyar da kayan duka daga gadon har kujerun, na fito da kaya na tsaf daga ɗakin. Na ce wa yaran su dawo nan wanda ya fi girma, ni zan koma ƙaramin. Haka kuwa aka yi, na shimfiɗa kafet a ɗakina sai kuma firij ɗina, na saka katifata a ciki, kayan mu ni da shi a jakunkuna. Sati ɗaya da aure ɗakin amarya ya zama kamar na tsohuwa. Ko da ya dawo ya ga wannan aikin da mamaki ya ce, "Me ya faru kika sayar da kayanki?" Na ce to Abba, gani na ya kamata na bar musu babban sakata suwala, ni kuma sai su bar min ƙaramin. Kaga sai su koma duka suna kwana tare kenan ko? Amma dan Allah kar ka ce zaka canja min manufa. Ni na yi komai ne saboda tarbiyyar su, wallahi ko ni na haife su haka zan yi, kai ma sai ka fi sakewa. Ya ce haka ne. To daga ranar dai na samu yanci suka bar ɗaki na, amma inna dai kullum da sassafe take zuwa tana wuni a nan, kwana ne kawai ba ta yi, tunda sai isha'i take tafiya gida. Ina ji tana yawan faɗa wai kula take yi da marayun Allah. Komai idan ya shigo da shi na taɓawa, sai dai fa ya kira Fa'iza ya bata ta raba ta bani nawa. Rannan da ya siyo tsire ya kira ya bata ta kasa a nan gaban mu, Ta miƙo min nawa. Na ce mata a'a Fa'iza, ku haɗa, ni ba zan ci ba. Abba cikin rashin damuwa ya ce me yasa? Na ce ko dai ka siyo min nawa ko kuma daga yau ni na dinga rabawa ina bawa kowa. Fa'iza ta kalle ni ta taɓe baki, ta kwashe tsire ta fice. Ya ce to idan ma ta raba ai duk ɗaya ne ko? Kin san ita ce babba a gidan nan. Tun rasuwar uwarsu da haka muka saba. Na ce okay, dama baka aure ni dan na maye gurbin ta ba ne, baka aure ni ba ne dan in zame musu tamkar uwa ba kenan. Yanzu ni ma a ƙarƙashin su nake ashe? Ya ce a'a ba haka ba ne, tunda haka kike so daga yau sai ki dinga rabawa, ai ba abin zafi ba ne. Ya fita ya siyo min nawa. Tun daga wannan ranar kuma na canja wannan tsarin, ya zama na ni ce mai rabon abu. Manyan yaran Amina da Fa'iza sai suka ɗauki gaba da ni, magana sai ta zama dole suke min. Ban cika sati 2 ba a gidan, wata rana sai ga Salman ya kira ni a waya, lambarsa tana nan ban goge ba. Tunda idan kuka rabu da miji da 'ya'ya tsakaninku an bar aure ne kawai, amma alaka ba za ta yanke ba har abada. Dan wata lalura ta 'yar za ta iya tasowa wacce dole sai na neme shi, ko kuma shi idan ta kama ya neme ni. Amma duk da haka sai da na ji faduwar gaba. Ban ɗaga a kiran farko ba, haka ta katse ya sake kira na, nan ma ban ɗaga ba. Na san in dai ba wani abu mai muhimmanci zai faɗa min ba, ba lallai ya sake kira ba. Sai gashi ya kira a karo na uku. Nan na ɗauka da sallama, ya amsa na ce an tashi lafiya? Ya ce lafiya ƙalau, ya gida, ya kula da yara 10. Na ce alhamdulillah. Ya ce to dama na kira ne na faɗa miki ki kawo min ‘yata, domin ‘yata ta wuce ta yi agolanci a wannan gidan. Na baka ‘yarka? Na tambaya da mamaki. Ya ce ƙwarai kuwa ki bani ‘yata don tana da gatanta, ta wuce zama agola. Ina da matar da za ta iya riƙe min ita. Na ce to ai ban ga inda za ka ajiye ta ba. Wannan matar taka bata kai wacce zan damƙa amana da ragamar tarbiyya a hannunta ba. Mijina mutumin kirki ne. Ya yake kallon Sabrin ba agola ba. Saboda haka babu abin da zai saka na kai ta inda za ta shiga walawala. Yayi dariyar rainin hankali ya ce to Zinatu, akwai walawala da ta wuce wacce kike ciki a yanzu? Ke wai nan a tunaninki aure kika yi? Wallahi ba aure kika yi ba. Ki saka a ranki cewa kawai gidan rainon yara aka kai ki ki kula da su. ‘Ya'ya tara da alama dai kin rasa mashinshini shi yasa kika yi wannan auren ko? Na ji haushin maganganunsa. A fusace na ce rainon yara tara ya fiye min zama da wanda bai san darajar aure ba. Ya ce ni dai ki kawo min ‘yata, an jima zan je gidanku, ki tabbatar na same ta a can. Na ce wallahi babu abin da zai saka na ba da ‘yata. Sai kawai ya katse kiran. Na zauna na yi shiru ina tunanin yadda zan iya ɗaukar ‘yata na bashi, har gara ma a ce a gidanmu za ta zauna, ko kuma can Jigawa zai kai ta gidan Umma. Na san za su riƙe ta da amana, amma ban yarda in damƙa rayuwar telan ‘yata a hannun matar uba ba sam. Ni ban ma taɓa tunanin zai zo da wannan maganar ba. Dama na sani wannan yana ɗaya daga cikin illolin mutuwar aure. Zaka iya rabuwa da ɗanka a kowane lokaci. Kana raye kuna gari ɗaya da ɗanka, kana ji kana gani sai ya koma ƙarƙashin kulawar wata. Wato ni na zo ina kula da 'ya'yan wata, ni ma kuma na ba da tawa 'yar wata ta kula min da ita. Na kira wayar mama na sanar mata har da kukana, dan sosai bana son ba da 'yata. Mama ta ce to wannan ai sasanci za a yi, ba wai abin faɗa ba ne. Salman yana da ikon karɓar 'yarsa, saboda haka ta da jijiyar wuya ba naki ba ne. Bari ya zo sai mu bashi haƙuri, idan ko bai yarda ba dolen ki ki bashi. Duk inda take addu'ar ki tana tare da ita, don haka alkhairi ne zai biyo bayan insha Allah. Da haka muka yi sallama. Da yamma Salman ya kira ni, ban ɗauki wayar ba. Na kira mama na ce mama ya sake kira na. Ni ki faɗa masa ya daina kira na, kar ya haɗa ni faɗa da mijina. Mama ta ce zan kira shi yanzu. Da daddare ya je gidanmu suka zauna, baba da mama suka taushe shi. Suka nuna masa babu daɗi raba ɗa da uwa, yayi haƙuri ya bar min. Sun yi masa alƙawarin muddin suka ga wata matsala a gidan su za su karɓi yarinyar su riƙe. Aka samu ya haƙura. Mama ta kira ni take faɗa min yadda aka yi, sai na samu nutsuwa sosai. Ni na san Salman ya yi haka ne kawai saboda yana jin haushi na har a lokacin. Ƙila ma har da kishin na ya aure. To idan ba haka ba, na ga yana da wani ɗan a Jigawa kuma yana hannun uwarsa bai damu ba, sai akan Sabrin da take ƙarama. Rayuwa ta ci gaba da tafiya a gidan. Ɗaki na kullum cike da yara. Su dai ƙananun ba su da matsala, amma manyan sam ba na jin daɗin su. Duk ranar wanke-wanken Amina ba za ta yi shi akan lokaci ba. Wata rana ma sai ya kwana ba ta yi ba, saboda tana da son jiki. Ga gidan yawa, ko yaya idan ba a yi wanke-wanken ba sai na yi ta kama-kaman kwanukan da za su ci abincin a ciki. Idan na yi mata magana ta zumburo min baki ta shige ɗaki wajen inna, wacce har yanzu kullum a gidan take wuni. Ƙarshe sai da maman Safna ta tsawatar mata sannan ta yi. Maman Safna ita ma a gidan suke haya, mijinta abokin Abba ne sosai. Sannan na ji labarin aminiyar matar Abba ce kafin ta rasu. Duka zato na ma zan samu matsala da ita. Kun san mutum irin haka, wasu da dama ƙawayen uwa idan suka rabu da miji ko ta mutu sai su yi ta horewa 'ya'yan kunne, suna ziga su akan matar uba ba ta son su. Na ji wannan kes ɗin ba sau ɗaya ba sau biyu ba, amma maman Safna aka san haka ce, mace ce wacce ta san abin da take yi. Dan ko aiki nake yi idan ta ga sun ƙi karɓar min sai ta rufe su da faɗa tana cewa ba ta son wulaƙanci. Idan
Su ce ai ba sa yi mata haka. Haka ko faɗa ne ya kaure a tsakanin su, ita ke rabawa. Na taɓa rabawa sau ɗaya. Salma da Haidar suna faɗa, na raba su. Haidar ya lailayo ashar babba yana yi wa Salma. Ban san sanda na buge bakinsa ba, dan zagin ya bani mamaki da haushi. Nan ya fara kuka ya shiga ɗakin su. Nan kakar ta ɗaga murya ta dinga masifa tana faɗin ubanta ne ya haife ka da za ta fasa maka baki. Yarinya ki zo gidan uban marayun Allah ki sako su a gaba kina cutar da su. Allah ya isa, duk wanda ya ƙara dakar min jika. Idan ta sake dukan ka, ka yi mata Allah ya isa, don kuwa sai ya isar maka. Haka na shiga ɗaki, ban san lokacin da hawaye ya sako min ba. Mu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.